A gobe Laraba ne 20 ga wata ake sa ran za a yanke hukunci tsakanin Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, bisa ƙalubalantar nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da jam'iyyar APC da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC suka yi kan cewa ba su amince da sakamakon zaɓen da aka bayyana a matsayin Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya lashe zaɓen jihar Kano ba. Don haka tun bayan gabanin sanar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da hukumar INEC ta yi, lallai a take jam'iyyar APC da kuma ɗan takarar suka garzaya zuwa kotu domin ƙalubalantar wannan nasara. Bayan ƙalubalantar nasarar da Nasiru Yusuf Gawunan suka yi, al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su bisa wasu kalamai da suka dinga yawo na Dr. Nasiru Gawunan akan cewa duk wanda Allah ya bawa zai yi tawakkali. Sai dai kuma daga baya an tsinkayi waccan magana ta zama kamar an sha ruwan kwano babu maganar. Tuni suka garzaya zuwa kotu domin ƙalubalantar nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tun bayan gudanar da bincike da kuma zaman kotu da aka saurari ɓangarori daban-daban, ake ta sa ranar da za a yanke hukuncin tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe, kafin daga bisani kuma al'umma su ɗauka ƙara. Sai dai tuni al'umma jihar Kano da suka sa wa ranar ɗan ba, kuma wasu suke ganin cewa lallai za su yi farin ciki karo na biyu, musamman ma tsagin gwamnati, tsagin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin suke ganin cewa lallai za su yi murna karo na biyu, domin kuwa dama Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai ci zaɓe ba, mutumin da ko local government ɗinsa bai ci ba, bai ma ci akwatin zaɓensa ba da mazaɓarsa, saboda haka bayan da za a iya lashe zaɓe. Kana kuma bai ci 'yan majalisu majority ba, don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya lashe zaɓe a matakai daban-daban a faɗin jihar. To kare tuka-tuka dai ta gobe Laraba 20 ga watan Satumba da tuni za a yanke hukunci a gobe domin tabbatar da wanda ya lashe zaɓe a zaɓen da ya gabata a watan Maris. Don haka al'umma da dama suna ganin cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf shine wanda zai nasara, wasu kuma suna ganin cewa Dr. Nasiru Gawuna shine wanda zai nasara, kafin daga bisani ɗaya daga cikin su dai ya ɗauka ƙara. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsagin jam'iyyar NPP suna ci gaba da ƙarfafawa magoya bayan su gwiwa akan cewa lallai su kwantar da hankalinsu, su za su yi nasara, tun bayan wasu zarge-zarge da aka dinga yi wa mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima akan cewa yana yin yadda zai yi wajen murɗe zaɓen jihar Kano. Sai dai kuma su ma ɓangaren jam'iyyar APC suna ci gaba da ƙarfafawa magoya bayan su gwiwa cewa lallai su fito kwansu da kwarkwatar su domin taya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna murnar lashe zaɓe da kuma murnar karɓar kujerar a kotu. Sai dai wasu suna ganin cewa wannan keken ɓera ake ci gaba da ɗora magoya bayan jam'iyyar APC da kuma magoya bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kan cewa lallai fa an kitso da kwarkwata, domin kuwa Dr. Nasiru Gawuna ba zai taɓa samun nasara a kotu ba, in ji wasu masu magoya bayan jam'iyyar APC da suke ganin cewa lallai ana ci gaba da tunzura su. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kawo muku sabbin labarai a duk lokacin da aka samu labarai makamancin wannan. Kana kuma ku ci gaba da bibiyar mu.